Rundunar 'yan sandan jihar Kano suna matuƙar gagarumin ƙoƙari gurin daƙile ƙwacen wayar kuma kashe mutane bayan an ƙwace musu wayar. Sai dai su kuma al'ummar jihar Kano fa abin ya fara fusata su, yayin da masu ƙwacen wayan suka fara sauya salo, sai su ƙwace wayar kuma su daɓa mutum wuƙa idan ya zo da ƙaran kwana ya mutu. Nan take dai wasu matasa a jihar Kano suka fara fusata, yayin da suka fara ƙona a ta sahun da ake zargin masu ƙwacen waya ne suke amfani da shi. Domin yanzu ta kai ta kawo ƙwacen wayar ma dai da adaidaita sahu mai ƙafa biyu mai ƙafa uku ake amfani da shi a cikin babban birnin jihar Kano daban ake ƙwacewa al'umma waya da kuma daɓa musu ƙarfe idan ya zo da ajali kuma su ce gagarinku. Domin masu ƙwacen waya da dama dai a cikin 'yan satuttuka nan da kuma 'yan watannin nan a babban birnin jihar Kano daban sun yi ajalin mutane da dama sakamakon ƙwace musu waya da suke yi. Dubannin matasa dai sun fara ƙona baburan adaidaita sahu na masu ƙwacen waya, matasa sun fara ɗaukan matakai a hannunsu. Wasu matasa a nan ma jihar Kano sun ƙona adaidaita sahu da suke zargin ta masu ƙwacen waya ne a ƙofar Kabuga. Haka zalika an yi wani ma a daidai bakin asibitin Nasarawa. Sai dai kuma kwamishinan 'yan sandan jihar ya gargaɗi mutane akan ɗaukar doka a hannu. Ya nemi goyon bayan al'umma da su daina ɗaukar doka a hannu, su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin daƙile har-haren ƙwacen waya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu fusatattun mutane sun ƙone adaidaita sahu wanda ake zargin ta masu ƙwacen waya ne a ƙofar Kabuga da ke ƙaramar hukumar Gwale da ke jihar Kano Daban. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba 24 ga watan Mayu, bayan mutane sun fahimci cewa yaran sun zo ne don ƙwacen wayoyin al'umma. Kuma kazalika ba iya wannan ba ne, a nan ma dai asibitin Nasarawa an ƙara ƙona wata adaidaita sahu, yayin da ɗaya ya gudu aka kamo ɗaya daga ciki aka masa dukan kawo ƙaya, daga bisani aka miƙa wa jami'an tsaro. Masu ƙwacen waya dai sun koma amfani ne dai da baburan adaidaita sahu mai ƙafa uku, yayin da su kuma matasan jihar Kano suka fara ɗaukan doka a hannunsu. Sai dai kuma wa'innan dokokin da matasa suka fara ɗauka, wasu dubbannin al'umma suna goyon baya, wasu kuma suna ganin cewa bai kamata a ce matasa su fara ɗaukar doka a hannunsu ba, domin ba lalle ba ne idan aka ci gaba da yin haka zai iya haifar da ɗa mai ido. Tabbas wasu lokutan idan adaidaita sahun ɓarayin aka ƙona, wasu lokutan kuma za a ƙona adaidaita sahun da ba na ɓarayi ba. Wani shaidan gani da ido ya tabbatar da cewa matasan da suke ƙwacen wayoyi sun fara ne tun daga ƙofar sarki har zuwa asibitin Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar ta Kano. Bayan mutane sun tunkare su don ɗaukan mataki, sai matasan suka gudu kuma suka bar adaidaita sahun a wurin, yayin da mutane kuma suka ƙona adaidaita sahun har can inda ta fito, ma'ana tun babu ita. A cewarsa suna yawan zuwa kusan kullum su ƙwace wa mutane wayoyinsu, shi yasa mutane suka fusata don ɗaukar doka a hannunsu. Bayan sun ga gungun jama'a sun nufe su sai suka gudu, yayin da mutane suka ƙona adaidaita sahun. Mutane sun gaji da wannan lamari, yawanci idan an kama su kafin wani lokaci a sake su. Na taɓa ganin inda masu ƙwacen wayan suka gudu aka ƙona adaidaita sahunsu, kafin a ƙona ta an samu wayoyi fiye da 30 a ciki. Abin baƙin ciki ma shine yadda suke siyar da wayoyin da araha don su sayi kayan maye su je su ta shaye-shaye da wayoyin mutane da suka ƙwace. Haka zalika babban abin baƙin cikin ma ba iya ma idan ka ce su baka wayar ba ne, idan ka baka za su rabu da kai. Ta kai ta kawo yanzu sun fara sauya salo, ka ba su wayar kuma su illata rayuwarka, idan ya zo da ajali ma ka ce gagarinku. Majiyar ta ƙara da cewa suna shiga adaidaita sahu a matsayin fasinjoji don ƙwacen waya, ko su yi amfani da tasu adaidaita sahun su ringa ɗaukan mutane suna ƙwace musu wayoyi a kan hanya. Wasu lokutan kuma dai za ka samu ɓarayin wayan su ne dai suke zuwa da adaidaita sahun, sai su ringa amfani suna ɗaukan fasinjoji, idan aka shiga lungu su zare ma ƙarfe, ko ka ba da waya ko kuma a illata ma rayuwa. Tabbas dai al'ummar jihar Kano da dama dai sun fara koke-koke irin yadda ƙwacen waya ya zama ruwan dare a jihar Kano. Gidan jaridar Daily Trust ta tattaro cewa ƙwacen waya ya zama ruwan dare kuma kullum ƙara tsamari yake tun bayan babban zaɓe da aka gudanar a farkon shekarar nan a jihar Kano Daban, inda aka ƙwace wa mutane da dama wayoyinsu, aka ji wa wasu raunuka, Har ma da kashe wasu mutane a ƙoƙarin ƙwace wayar tasu. Domin a jihar Kano an kashe mutane akalla saboda ƙwacen waya a iya cikin watannin nan an kashe mutane akalla za su haura 6 zuwa 7, wanda waɗanda aka illata suna can gadon asibiti, likitoci na bakin ƙoƙarinsu domin tabbatar da cewa sun samu lafiya daga munanan illan da masu ƙwacen waya suka musu a nan jihar Kano Dabo. Sai dai kuma matasa suna ganin cewa fa tabbas dokar da suka fara ɗaukawa dokar ita ce daidai, domin irin yadda idan an kama an miƙa jami'an tsaro bayan wasu kwanaki sai ka ga ɓarayin wayar a cikin gari sun dawo, sai ka rasa me suke yi ake sake su ba a hukunta sun da ya dace. Shi yasa dai wasu matasan suke ganin gwara fa su fara ɗaukan matakai a hannunsu, domin tabbas idan ba wannan hanyar suka yi ba, ba fa lalle ba ne masu ƙwacen waya su daina ƙwacen waya a cikin jihar Kano Daban. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa dokan da matasa suka fara ɗauka a jihar Kano Daban na ƙona adaidaita sahu ba fa lalle ba ne ya fara ɗa mai ido, saboda wasu lokutan masu ƙwacen wayar sai su kira ɗan adaidaita sahu ne bai ma san ɓarayin ba ne, su yi amfani da adaidaita sahun nashi su je su ƙwato waya. Wasu lokutan kuma su 'yan ɓarayin wayar ne da kansu suke neman adaidaita sahu su karɓa, suna haya da adaidaita sahun, suna ɗaukan fasinjoji, da ƙarshe su ƙwace waya ko kuma su illata mutum ko ma su kashe. Sai dai kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gargaɗi mutanen jihar Kano. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wadda ya kira da suna Muhammad Usainu Gumel, ya gargaɗi mutane akan ɗaukar doka a hannunsu, inda ya buƙaci su haɗa kai da jami'an tsaro don kawo ƙarshen wannan matsalar a jihar Kano da kuma faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Matuƙar aka ce al'umma za su fara ɗaukar doka a hannunsu, to fa tabbas lallai za su iya jefa al'umma da kuma gwamnati karan kanta cikin wani mawuyacin hali, wanda da ƙarshe zai wuya a iya shawo kan matsalar, sakamakon ɓarayin waya suna illata mutane. Su ma al'ummar gari sun kama ba su da tabbacin cewa ɓarayin na wayan ne ko kuma a'a ba ɓarayin na wayan ba ne, kuma kazalika ba su da tabbacin cewa a daidaita sahun na masu ƙwacen wayan ne ko kuma a'a haya suka ɗauko mai adaidaita sahun ya ɗibi suka zo suka aikata wannan mummunar aika-aika. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya gargaɗi al'ummar jihar Kano da babban murya da su zo su haɗa kai domin kawo ƙarshen wannan matsalar da ke faruwa, domin dole da 'yan unguwa ake cin unguwa, haka zalika da 'yan gari ake cin gari. Kamata idan sun kama su dinga miƙa wa jami'an tsaro, su kuma su dinga musu hukuncin da ya dace, ba wai su dinga ɗaukan matakai a hannunsu ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su, irin yadda masu ƙwacen waya suke ci gaba da addabar al'ummar jihar Kano da kuma jefa jihar Kano a cikin wani mawuyacin hali, inda masu ƙwacen waya suke ƙara haɓaka, su kuma masu hawa adaidaita sahu kusan kullum idan mutum ya fito daga gida zai hau adaidaita sahu zuciyarsa bugawa take. Kuma yanzu dai kamata al'umma a fara kula da kyau wani irin adaidaita sahu ya dace mutum ya dinga hawa. In ka tara adaidaita sahu ka ga baka yarda da mutanen ciki ba, kawai ka ce masa ya tafiyarsa, ka nemi wanda hankalinka ya fi kwanciya ka hau, saboda ka tseratar da rayuwarka da kuma lafiyarka. Idan ma iya waya ne abin za iya cewa da sauƙi, domin bayan an ƙwace wayar sai a buga ma ƙarfe, wala ko ka mutu ko kuma ka yi rai, su ko a jikinsu haka za su ɗauki duk komin tsadan wayarka su je su sayar ta da arha banza, da ƙarshe kuma ba su kuɗin su je su bi mata kuma su sha kayan maye. Asali ma wasu suna ganin cewa kamata a fara ɗaukar munanan matakai akan masu sayar da kayan maye, domin ba abin da yake ingiza masu ƙwacen waya suke ci gaba da harkar ƙwacen waya sama da kayan maye. Domin mafi akasarinsu idan an kama za ka same su da dama kusan gaba ɗayansu ma dai suna harƙalla da ƙwayoyin kayan maye.